A labaran na yau za ku ji cewa an maida Muhammadu Sanusi na biyu kan muƙamin Sarkin Kano.
I have approved the reappointment of Malam Sanusi Lamido.
Wata babbar kotun tarayya da ke zamanta a jihar Kano ta dakatar da sauke Sarki Aminu Ado Bayero daga kan karagar mulkin jihar Kano. Daga ƙasashen ƙetare a labaran na yau za ku ji cewa an rantsar da Mahamat Deby a matsayin sabon shugaban ƙasar Chadi.
Mahamat Idriss Déby Itno, président de la République, élu selon les lois du pays.
Muna kuma tafe da labarin wasanni. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Sunana Sadiqat Aisha Umar Mai Malari ɗauke da cikakkun labaran duniyar daga nan sashen Hausa na TCR. Yau Juma'a, 24 ga watan Mayun shekarar 2024. Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya sanar da mai da Muhammadu Sanusi na biyu a matsayin sarkin Kano. Gwamnan ya bayyana haka ne jim kaɗan bayan sanya hannu kan dokar da ta yi gyara ga dokar da ta kafa masarautun Kano guda biyar ta shekarar 2019. A jiya Alhamis ne Majalisar Dokokin ta Jihar Kano ta yi wa ƙudurin dokar soke masarautu biyar na jihar Kano da suka haɗa da Bichi, Rano, Ƙaraye da Gaya karatu na uku tare da amincewa da ita. Daga nan ne aka miƙa dokar ga gwamna wanda ya sanya mata hannu. A lokacin jawabin da ya yi, Gwamna Kabir ya ce,
The Kano State Emirate Council Repeal Law 2024.
Bayan soke dokar masarautun ta jihar Kano ta shekarar 2019, hakan na nufin cewa masarautar Kano ta koma matsayinta gabanin dokar ta shekarar 2019.
I have approved the reappointment of Malam Sanusi Lamido.
Ya ƙara da cewa hakan na nufin babu wani halastaccen sarki a Kano face Sarki Muhammadu Sanusi. A shekarar 2019 ne gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin tsohon gwamnan jihar Abdullahi Umar Ganduje ta samar da dokar kafa masarautu biyar. Hakanan a ranar 9 ga watan Maris ɗin shekarar 2020 ne aka sauke sarkin Kano na 14 Muhammadu Sanusi na biyu daga kan karagar mulki bayan rashin jituwa tsakaninsa da gwamnatin jihar. A wani ci gaban kuma, wata babbar kotun tarayya da ke zamanta a birnin Kano ta Dabo ta dakatar da tuɓe sarakuna biyar da rushe masarautunsu da gwamnatin jihar ta yi a ranar Alhamis. Mai shari'a Abdullahi Muhammad Liman ya kuma dakatar da gwamnatin Kano da jami'an tsaro amfani da sabuwar dokar masarautun jihar wanda aka yi wa gyaran fuska, wanda gwamna Abba Kabir Yusuf ya sanya wa hannu a ranar Alhamis ɗin. Umarnin wucin gadin da ya shafi shugaban 'yan sanda da hukumar tsaro ta DSS da kuma Civil Defense na zuwa ne har zuwa lokacin da za a kammala sauraron ƙarar. Sarkin Dawaki ne ya shigar da ƙarar neman hana aiwatar da sabuwar dokar masarautun, wanda ta kai ga dawo da Sarki Muhammadu Sanusi na biyu a kujerar Sarkin Kano tare da tsige Aminu Ado Bayero daga kan karagar mulkinsa. Sabuwar dokar ta kuma tuɓe sarakunan sabbin masarautun Bichi, Gaya, Rano da Ƙaraye da tsohuwar gwamnatin Abdullahi Ganduje ta sanar a shekarar 2019. Kotun ta ba da umarnin cewa ba za a yi amfani da sabuwar dokar masarautun da aka yi wa gyaran fuska ba har sai ta kammala sauraron ƙarar. A wani labarin, ƙungiyoyin 'yan ƙwadago na NLC da TUC sun sassauta abin da suke buƙata gwamnati ta biya a matsayin mafi ƙarancin albashi a ƙasa zuwa Naira 497,000. A baya dai ƙungiyoyin ƙwadagon sun bayyana Naira 615,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi da suke son gwamnatin ƙasar nan ta amince da shi. Yayin ci gaba da tattaunawar a ranar Talata, ƙungiyoyin sun yi watsi da sabon ƙudurin da gwamnatin ta gabatar na Naira 54,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi. Haka kuma a ranar Laraba, kwamitin ƙarin albashi ya baiwa NLC tayin Naira 55,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi, inda nan take ƙungiyar ƙwadagon ta yi fatali da tayin. A kuma wani labarin, Babban Bankin ƙasar nan CBN ya buƙaci masu musayar kuɗi a ƙasar nan da su sake neman buƙatar sabunta lasisinsu. Cikin wata sanarwa da Babban Bankin ƙasar nan ya fitar ranar Laraba, ya ce ya ɗauki mataki ne domin daidaita kasuwar musayar kuɗi don bunƙasa harkokinsu. CBN ɗin ya ce a yanzu mafi ƙarancin jarin da masu musayar kuɗin ya kamata su mallaka shi ne Naira biliyan 2 ga 'yan rukunin farko na tiya ɗaya, yayin da 'yan rukuni na biyu wato tiya biyu zai koma Naira miliyan 500. Haka kuma sabuwar ƙa'idar da CBN ɗin ya fitar ta soke kuɗin ajiya na dole ga masu rukunin farko suke ajiyewa kimanin Naira miliyan 200 da kuma Naira miliyan 50 na masu rukuni na biyu. Cikin sanarwar da Babban Bankin ƙasar nan ya aike wa masu canjin kuɗi, ta nuna cewa sabuwar dokar za ta fara aiki daga ranar 3 ga watan Yuni.
CBN ɗin ya kuma baiwa masu musayar kuɗin wa'adin mako 6 da su cika waɗannan sharuɗa. Yanzu kuma sai labarin wasanni tare da Sabiu Abdullahi.
Tattaunawa tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Jamus wato Bayern Munich da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Burnley da ke Ingila ta yi nisa domin ganin cewa an ɗauko kocin Burnley ɗin wato Vincent Kompany zuwa ƙasar Jamus domin ya jagoranci ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich. Bayern Munich dai ta ƙasar Jamus na ganin cewa Kompany mai shekara 38 na son ya koma wajenta, kuma ƙungiyoyin biyu na ƙoƙarin cimma manufa. Bayan dai ta sha fama wajen neman wanda zai mai gurbin Thomas Tuchel, wanda shine kocinta a yanzu, wanda aka tabbatar da tafiyarsa a makon da ya gabata bayan sanar da hakan tun a watan Fabrairu. Bayan dai ta jima tana neman kocin Bayer Leverkusen wato Xabi Alonso da kocin Jamus Julian Nagelsmann da kocin Austria Ralf Rangnick, inda duka suka ƙi amincewa da karɓar wannan aiki. Yunkurin da aka yi na sauya wa Tuchel ra'ayi don ya ci gaba da zama bai yiwu ba, inda aka bar Bayan da neman gurbinsa. Kompany ya shahara ne bayan ya zama kocin Anderlecht da Burnley, duk da cewa barin gasar Premier League da Burnley ta yi a ƙarƙashin jagorancinsa bai yi masa da kyau ba. A 2023 Kompany ya saka hannu kan yarjejeniyar shekara 5, amma ya ƙi amsa tambayoyi kan makomarsa bayan rashin nasarar da suka yi a hannun Nottingham Forest ranar Lahadi. Sabi Abdullahi, sashen Hausa na TCR.
To madalla, a gaida Malam Sabi'u. Daga ƙasashen ƙetare, an rantsar da Janar Mahamat Deby a matsayin sabon shugaban ƙasar Chadi bayan wani zaɓe mai cike da zargin maguɗi wanda ya kawo ƙarshen mulkin riƙon ƙwaryar ƙasar na shekara 3.
Mahamat Idriss Déby Itno, président de la République, élu selon les lois du pays.
Lokacin rantsar da shi, Deby ya yi alƙawarin karewa tare da yin biyayya ga dokoki da kundin tsarin mulkin ƙasar, tare kuma da sauke nauyin da ƙasar ta ɗora masa. Hakanan Janar Deby ya kuma sha alwashin tabbatar da an yi wa dukkanin al'ummar Chadi adalci tare da kare haƙƙoƙinsu da 'yancin kowane ɗan ƙasar. Rantsuwar da ya sha na nufin ya fara wa'adin mulkin ƙasar na shekara 5 tare da dawowa mulkin dimokuraɗiyya a ƙasar. Shugabannin ƙasashen Afirka da suka halarci bikin sun haɗar da Shugaba Bola Ahmed Tinubu na ƙasar nan, da shugaban ƙasar Gabon da Guinea-Bissau da kuma shugaban Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo. An bayyana Mahamat Deby a matsayin wanda ya lashe zaɓen shugaban ƙasar ne da ƙuri'u mafi yawa da suka kai kashi 61, duk da cewa ɗan takarar adawa kuma Firaministan ƙasar Succès Masra ya ƙalubalanci sakamakon. Duka-duka a ƙarshen labaran duniyar kenan, amma kafin in sallama da ku ga bitar muhimman kanunsu. A labaran ne kun ji cewa an maida Muhammadu Sanusi na biyu kan muƙamin sarkin Kano. A kuma labarin ne kun ji cewa wata babbar kotun tarayya da ke zamanta a jihar Kano ta dakatar da sauke Sarki Aminu Ado Bayero daga kan karagar mulkin jihar Kano. Daga ƙasashen ƙetare, a labaran ne kun ji cewa an rantsar da Mahamat Deby a matsayin sabon shugaban ƙasar Chadi. Ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na TCR.